Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin labaran na duniya daga nan Nijar TV Hausa. A danna mana subscribe, sannan a danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai a duk lokacin da muka ɗaura bidiyonmu. A cikin labaran namu na yau za ku ji cewa kallo dai na shirin komawa sama, tsatstsaman dangantaka na shirin shiga tsakanin Najeriya da Nijar. A 'yan kwanakin nan ne aka samu rahoton cewa gwamnatin ƙasar ta gayyaci jakadiyar Najeriya da ke ƙasar ta Nijar domin ta amsa wasu tuhume-tuhume da take yi wa ƙasar ta Najeriya dangane da abubuwa da ake katsawa wanda suka shafi tsaro. An dai ce dai abin ya samo asali ne tun daga lokacin da ƙasar ta Nijar ta gano wani sirri wanda yake nuna an kai wasu hare-hare da sa hannun ƙasar ta Najeriya. Dangane da haka ne aka kai wa jakadiyar ta Najeriya sammaci, inda ta halarci ofishin nasa. Sai dai inda aka ce ya tura martaninsa da saƙonni ga ita wannan jakadiya ta Najeriya. Ya ce ba za su zira ido suna ganin irin waɗannan abubuwa suna faruwa ba a tsakanin su ƙasashen. A cewar mutane suna cewa wannan ƙasa Najeriya da Nijar uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Bai kamata a ce ƙasa irin ta Najeriya ta zo tana shiga irin wannan tuggu da ake shiryawa ƙasar ta Nijar ba. A cewar wasu masana sun ce tun kafin su a haifi irin waɗannan shuwagabanni da suke mulkin ƙasashen a yanzu, irin su yanzu shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya zuwa ga shi Janar Abdurrahman Tchiani da shi wannan wanda ya anshi ragamar mulkin, wato da dai sauransu. Bai kamata a ce daga ansansu mulki sai a samu tsatstsaman dangantaka tana so ta yi rimi sosai haka ba. Kamata ya yi ƙasashen su zauna a teburin sulhu don domin ba a raba Najeriya da Nijar, uwa ɗaya uba ɗaya ne, hanta ne da jini a tsakaninsu. Shiga tsakaninsu sai dai ka ji kunya. Mutane sun ce babu abin da maslaha ba ta badawa, don haka kamata ya yi da ƙasar Najeriya da Nijar ɗin su zauna a teburin sulhu domin sulhunta irin wannan matsaloli da yake shirin faruwa, kowa ya zauna a matsayinsa. Masanan dai sun ci gaba da cewa ko da a yaƙin duniya da aka yi na biyu, ƙarkenta dai zama aka yi a teburin sulhu. To kada a bari wannan abin ya yi nisa ba tare da an samu sulhu ba, saboda ko da an yi ɓatacciya dai daga ƙarshe dai sulhun dai za a zo a yi. Abin da wasu daga cikin ƙasar ta Nijar kenan ke faɗi da wasu ma daga cikin ƙasar ta Najeriya.